I provided
Suke cin wannan kuɗaɗen.
Ke fuskance yanzu.
Sure they punish
You now, you just show
Cewa a cikin
shi.
Na gode ma shi Tinubu da ya ɗauki matakan nan na soke su da farko, amma ba nan take ba. Ka gane, a kafa doka wanda dan dai kana aikin gwamnati har ka je ka yi sata kuma an kama ka, lallai ka yi wannan sata. Ha, to mu yi amfani da Rawlings mana na Ghana. Duk wanda suka saci kasan kuɗin ba ya sa aka kai su barzahu ba? Yanzu kasan Ghana ba ta zama lafiya. To me yasa mu ba za mu yi a nan ba? Abin da yasa ko ba za mu yi a nan ba saboda son zuciya.
Ba a yaban ɗan kuturu sai a shekara 40 da yatsun shi. Saboda sai mun ga abin da aka yi tukuna. Duk wani tsari na gwamnati yana nan a cikin constitution ɗinmu. Duk wani wanda ya yi laifi a hukunta shi daidai laifin da ya yi. Shine za mu gane cewa ai gwamnati na aiki.
Wannan cin hanci da rashawa shi ta hana Najeriya mu ci gaba. Wato muna da albarkacin ƙasa da yawa wanda yake bai kamata a ce mu talakawa mu sha wuya ba, amma sai ka ga da mutum ya hau mukamin siyasa ko ya hau mukamin aikin gwamnati, sai ya sama da kuɗin mutane miliyoyi shi shi kaɗai ya cinye ya hausu.
Wannan ma a wani matakin sai a je a duba kwakwalwarsa ga shin kwakwalwarsa lafiya lau, sai a duba kwakwalwarsa, shin kwakwalwarsa lafiya lau suke ɗiba irin wayannan mahaukatan kuɗin wanda mutum da shi da 'ya'yan shi da jikokin shi ba za su iya cinyewa a rayuwar duniyarsa ba? To ina za su kai kuɗin nan? Gara ma mutum ya haƙura da wannan matsayin, ya bar wanda zai yi aiki ya zo ya yi aikin al'umma su amfana.
Abin da ke kawo cin hanci da rashawa akwai rashin gode ma Allah da rashin tsoron Allah. Domin in kana tsoron Allah, ka san amana ce aka baka a tambaye ka. Rashin gode ma Allah, idan ka duba yanzu duk wanda zaka ji an kama, ba dai magana abinci ba, ya fi ƙarfin abincin shi. Amma to me kake sata ka samu abin da zaka ci haka mutu har 'ya'yanka su bari? Wannan ina ga rashin tsoron Allah ne da rashin wadatar zuci.
Saƙo daga Tanimu Bala Isa. Wannan al'amari na cin hanci da rashawa sai ƙara ci gaba yake yi, ba kunya ba tsoron Allah. Malama Rabi Sabon Gida na cewa, mata iyaye ne, amma a ce yau maganan badakala da dukiyan al'umma a yau, ba maza ba ba mata ba, Allah dai ya sawwaƙe. Shi kuma Malam Abdullahi Mai Turare cewa yake, rashin kama masu cin hanci da rashawa da kuma ƙin hukunta su ne ya sa jami'an gwamnati da sauran masu almundahana ke cin karensu ba babbaka. So nawa ana kama masu laifi irin wannan kuma a bar su su tafi lafiya lau. Tijjani Murtala Yola na cewa, Shugaba Ahmad Bola Tinubu ya tashi tsaye, ya kuma nuna cewa shi gwarzon namiji ne. Ya tabbatar da cewa duk wanda aka kama da irin wannan sata da ake zargin wasu ma'aikatan gwamnati, to lallai a hukunta su. Matthew Dogara ya turo saƙo inda yake cewa, dakatar da jami'an gwamnati da Shugaba Ahmad Bola Tinubu ya yi domin bincike, alama ne da ke nuna gwamnatin nan a shirye take. Amma fa shugaban ƙasa Tinubu ya shirya ya kuma ɗaura ɗamara na yaƙi da su. Ku ci gaba da turo saƙonninku ta comment section, kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku yi sharing.